Kira shi yadda Malam Lawan ya zo ya dinga buɗe littafi yana biya karatu, yana karatu, yana biya musu, biya musu yake yi. Malam da jahili da wawa da dolo da maloho da wanda bai ganewa da toshashe da dakiki, ba wanda bai gane ba. Kowa sai da ya gane, kowa an biya masa. To haka shi ma Alkarmawi ya taho, ka zo ka ta budewa, buɗe nan ka karanta, buɗe nan ka karanta, buɗe nan ka karanta. Yawa dan na ji wani jahili ya fito, akwai wani jahili ya fito yana cewa wai ai abin da Malam Lawan aka zarge shi da shi bai kare kansa ba. A bai kare kansa ba? Bai kare kansa ba? To ka zata yadda kake dolo, yadda kake jaki, yadda kake daƙiƙi, yadda kake baka fahimta, yadda kake maloho, yadda kake baka gane komi, fala saddaka wala salla, haka ka zata al'ummar Najeriya suke? A'a, wallahi mu mun gane. Kowa ya gane. Kai ba fa mutanen cikin gari ba malam, mutanen ƙauye ma sun gane wallahi. Wallahi mutanen ƙauye ma sun gane. Kai muridai ma sun gane. Saboda akwai bawan Allah, akwai wata gidan jarida da na gani na social media, in ya tabbata da gaske ne, tana ce kusan muridai mutum miliyan 1 aka rasa a Najeriya. Haka ne malam? Idan wannan labarin ya tabbata, in ya tabbata, ya aka yi muridai mutum miliyan 1 suka gane? Kai toshashe, kai mahasadi, me yasa kai baka gane ba? Ya kai baka gane ba kai? In baka gane ba, ba za ka gane ba, ba za ka taba ganewa ba. Yawa, saboda me yasa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai jahilan da suka zauna a gaban sa har ya rasu ba su gane ba. Akwai irin su Zulkhuwaisira, sun zauna gaban Annabi da sunan suna zuwa karatu, amma Zulkhuwaisira tsawon zaman da ya a gaban Annabi a kafiri ya mutu, a munafiki ya kare, a shugaban khawarij ya kare. Abdullahi bin Ubay bin Salul ɗalibin Annabi ne, amma munafiki ne. Yakan zo masallacin Annabi, ayi asuba da shi, ayi azahar da shi, ayi magariba da shi, ayi isha'i da shi, ya zauna gaban Annabi, amma wallahi har ya mutu bai fahimci da'awan Annabi ba. Bai gane da'awan Annabi ba malam, bai gane ba. To dan me yasa kai damu matsa kanmu sai mun gane da kai? Ai dama abin da Allah ya ce kawai mu faɗa, kuma abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa shine abin da Malam Lawan yayi. Malam Lawan ya gama. Laysa laka min al-amri shay'un aw yatuba alaihim aw yu'adhibahum fa innahum zalimun. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha wama anta alaihim bihafiz wama anta alaihim biwakil. Allah bai wakilta mana dole dole sai mun buɗe kwakwalwanka a matsayinka na dakiki mun fahimtar da kai ba. Abinda Allah ya kallafa mana shine makarantar da kai, kuma mun karantar. Malam Lawan yayi bayani, magana ya kare. Kai da yake dakiki ne, ka fito ka ce wai bai kare kansa ba. To fito ka kare kanka kai. Fito ka yi bayanin ta hanyar da bai kare kansa ba. Yawa, ai wannan karatun da kake kallo, ba wani muridi wanda bai mena ba. Wallahi tallahi saƙon ba ta kai masa ba. Shi yasa da wani cikin malaman su ya ankare sai ya ce ma muridai, ku shiga hankalinku, iya gudunku iya ladanku akan sauraron wannan abun. Gwargwadon gudun da kai, in kaga abun a social media, wuce shi daidai wuce wanda kai, to daidai ladan da Allah zai baka. Yawa, haka ya faɗa, saboda me? Shi ya fahimci in dai aka saurara to kwastomomi za su tafi, no market. Ah, market ta kare malam. Yawa, so saboda haka malam, wallahi mu mun gane, wallahi mun gane, mun gane komi ya fito fili. Wallahi Malam Lawan Allah ya saka masa da alkhairi. Yawa, bid'a ne dai insha Allah ta'ala da ai ta fita ne a Najeriya insha Allah ta'ala. Wallahi in Allah ya yarda sai an wayi gari, wallahi wanda zai ce in ya sai a Najeriya da ikon Allah sai an rasa insha Allah. Yawa, Allah ya gwada mana wannan lokacin. Idan ma Allah bai gwada mana ba, zai gwada wa ƴaƴanmu ko ya gwada wa jikokinmu. Wanda zai fito ya ce in yasi, wallahi sai an rasa shi. Yawa, hoton in yasi wallahi sai ka kara Najeriya dan katakaf ka rasa shi da ikon Allah insha Allah. Hoton Tijjani wallahi sai ka nemi Najeriya, sai an wayi gari wanda zai fito da hoton in Allah ya yarda, sai an wayi gari ka fito da hoton ma ka zo kana jin tsoro. Wai lokacin da aka fara yakan guru da laya ba haka aka fara ba? Yanzu da ka tara mutum 100 su fito, wallahi babu mai laya a jikinsa. Haka ne malam? Da fa duk inda mutum da ya je da kambunsa, mota da ka shiga da layanka, abin da naka je da gurunka. Kai malam, yakan ma da aka yi wa carbi, da carbi kai shekaru 15 bayan dan nan kurkusa, Mutum zai iya fitowa gida zai je masallaci, in ya manta tarbinsa sai ya koma, ko an yi ruku'u. Ko an yi ruku'u sai ya koma. Yanzu fa to haka in Allah ya yarda sai an wayi gari ranka ta kaf arewacin Najeriya sai ka zo ka kana neman wani gida ne ma akwai wanda ya san Inyasi, wallahi ka rasa insha Allah. Ce a'a shekaru 40 baya da suka wuce mun taba jin an taba ce akwai wani dan 419, wani maha'inci, wani makaryaci, wata addini na ƙarya, addini na 419 da aka yi ta a baya, sunanta addini Tijjaniya, amma yanzu a Najeriya ta shuɗe babu ita. Wallahi wannan ranar nan na zuwa insha Allah. In Allah ya yarda yana nan yana zuwa. Sai an wayi gari wanda zai fito ya ce ni dan ɗariƙan Tijjaniya ne, wallahi sai an rasa. Ɗariƙan Shehu sai ta ƙare. Yawa, to ai an kamo hanya yanzu. Kaga da littattafansu suna ɓoyewa. Yanzu an wayi gari muka zo muka fito da littattafan ana karantawa. Yanzu an wayi gari suna so kuma littattafan su su dinga ɓoye su, mu mu ɓoye su su ɓoye. To ai duk wata addini idan aka wayi gari littattafanta ana ɓoye ta, kace mun ta zo ƙarshe. Ta zo ƙarshe ko ba ta zo ba? Malaman da suke tallanta an wayi gari ba sa iya kare ta, kuma sun ce a ɓoye littafin. An zo ƙarshe ko ba a zo ba? An zo faɗan ƙarshe. Wala an zo faɗan ƙarshe. Insha Allah ta'ala faɗan ƙarshe ya zo. Yawa. Shine dama abin da ya rage muku littafin ne, dan malaman ku sun riga sun san ba su da zaran za su iya kare mene addinin. To abin da ya rage shine an zo yaƙin ƙarshe. Boss ne zai mutu. Yawa, daga zaran lokacin da kuka sake kuka hada munafurci, kuka hada kutungwila, aka yi iyaka akan cewa littattafan ku a daina karantawa, littattafan ku a daina budewa, littattafan ku a yi kaza, to sunan dariƙa ta mutu. Ta mutu. Murus sunanta. Yawa. Sunanta. Shi yasa kaga ai Shehu Tijjani da yake ya gane karatun shi, da ya zo cewa a cikin Ifadal Ahmadiyya li Murid Sa'ad al-Abadiyya yana so addinin Tijjaniya ya yaɗu, me ya ce? Yace Jawahirul Ma'ani, ya ce annabi ya gaya masa kitabi haza, ya ce wannan littafin littafin sa ne wai shi annabin, wa ana allaftuhu, ya ce kuma wai annabi ne buga littafin. Jawahirul Ma'ani da kake gani fa annabi ne wallafa ta da kansa sosai. To a yanzu an wayi gari malaman ɗariƙa da suka ji wuta, suka ji rara, suka ji wuta, suka ji tafashe, aka gasa su, aka ƙona su, aka mukurkusa su, me suka ce? Suka ce kowa ya koma a daina karanta littafin, a daina karantawa. Ga abin da Shehu ya faɗa, ga abin da mene ƴan 419 kalifansa suke faɗa yanzu. Shi ya ce littafin annabi ne a karanta, su sun ce kowa ya koma ya je riƙe littafinsa. To muridai nawa za a bi? Muridai ku yi hisabi wa kanku, wa za ku kama? Wai wa za ku kama? Ka ce min wa za ku kama? Wa za ku riƙe? Wa za ku riƙe? Shi yasa ni bana tsammanin akwai mutum mai lafiyayyen hankali bayan abin da ya faru da ya zauna cikin ɗariƙa. Ya kamata yanzu haka a wayi gari ka dawo Ahlus sunna. Sunanka sunni, ba dan izala ba. Mu ba magana muke akan izala ba, muna magana akan ka dawo Ahlus sunna, saboda ba ma kiranka zuwa ga ƙungiya. Ka dawo Ahlus sunna. Ka dawo Ahlus sunna, ba wani ruwanka da wani maganar ƙungiya. Ka dawo Ahlus sunna. Ita ma kanta ƙungiyar matsala ce. Matsala ce ita ma. Yawa. Saboda haka me ya kamata ka dawo? Ka dawo Ahlus sunna surfatan. Yawa. Ka dawo Ahlus sunna surfatan. Yawa. Ba ruwanka da ce da addini, ba ruwanka da kungiyanci, ba ruwanka da in malami ba malamin mu ba ne damu addabe shi, ba in malami ba malami ba damu iya masa sharri, damu iya masa kaza. Duk wannan ƙungiya da kungiyanci suna iya yin sa, amma a cikin sunna fa babu wannan. A cikin sunna babu wannan. Ka zamo Ahlus sunna surfatan kawai. Yawa, malaman sunna ka ɗebe su a matsayin malamai su karantar da kai, duk wanda ka ji gaskiya bakin sa ka ɗauka. An ji wannan? Yawa. Saboda haka kuskure ne muridan da suke dawowa cikin Ahlus sunna su koma suna cewa wai su sun dawo yan izala. A'a, ka ce ka dawo Ahlus sunna, ba cewa da kai na koma izala ba. Izala fa shekarunta 50 ne kwata kwata. Da kaɗan kuka girmi ta mene dariƙa ta girmi izala. Dariƙa gaba ɗaya bayyana ta cikin Najeriya duka shekara nawa ne? Ba dai wuce shekara 200 da wani abu ba. Shi kan shi mala, shi kansu shi Shehu Tijjani shekara sa nawa ne da mutuwa? Shekara 200 ne da wani abu. Shehu Tijjani yayi zamani da Usman bin Fodiyo. Shi yasa Usman bin Fodiyo ba dariƙan Tijjani yayi ba, me yayi? Qadiriyya ta sufanci. Da farko yana da wannan fahimtar, kafin ya rasu akwai abubuwa da yawa da ya sauka kansu. So saboda haka kiran da muke yi shine, kar ka ce ka baro dariƙa ka wuce izala, ce ka baro dariƙa ka zama Ahlus sunna. Wannan shine. An ji wannan? Saboda ƙungiya da kungiyanci ita ma matsala ce. Matsala ce ita ma.
Ƙungiya da ƙungiyanci matsala ne. Yawa, saboda haka zamo ahlus sunna kawai surfatan. Zamo ahlus sunna surfatan. Ka baro dariƙa to taho sunna. Karka ce na baro dariƙa na wuce izala, a'a, na baro dariƙa na wuce sunna. Wannan shine. An ji wannan? Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka malaman dariƙa wallahi tallahi kun shiga uku. Ai shi yasa nake cewa nace wallahi da Shehu Tijjani zai dawo ya zo ya ga wayannan rubabbun kalifan da Allah ya bashi a wannan lokacin, duk da ya tsine musu. Dukkanin su malam tsine musu albarka zai. Malam duk tsine musu zai. Wayannan kalifan da ba za su iya kada dariƙa ba. Ba za su iya ba. Shi da yake ce dariƙansa annabi ne bayar? Shi da ya ce wanda ya zage shi ba zai shiga aljanna ba har abada. Yau an wayi gari ɗariƙan gaba ɗaya ma bayan Allah a ta an tsine mata, an kwashe mata albarka, har fita ake a cikin taratata. Cikin tsakanin kwana biyu mutum miliyan 1 da wani abu su bar ɗariƙa. A shehu da tsine muku. A ba ku cikin wanda zai ceta. Ba za ku shiga aljihu ba. A babu ku babu aljihu. A ba za ku shiga aljihunsa ba. Ko da wasa. Saboda haka malaman ɗariƙa ku sake zama. A ku sake zama. Ku sake zama. Ba kwa cikin waɗanda shehu je ce ta. Shehu ya ce muku zai zo da aljihu 70,000 ya kwashi muridai ya kwashe ku. A ba ku kalifanci kun kasa tara mutum miliyan 1 sun baro ina? Sun baro ɗariƙa. In ta tabbata fa wallahi tallahi an illata ku. Ɗariƙan da ake ƙarya akan cewa aljanu mutum biliyan 1 suka karɓe ta, yau ga mutum miliyan 1 sun fita. Mutum miliyan 1 sun fita a cikinta. Yawa. Saboda haka kun cincinci tsinuwa daga bakin shehu, zai tsine muku albarka, zai la'ane ku. Ba ku yi kalifanci ba, ku riƙe kalifanci da kyau ba. Kun watsar da ɗariƙan Tijjani. To Allah ya daɗa tumurmusa ta. Ɗariƙa Allah ya daɗa muƙurƙusa ta. Allah ya daɗa wayar da kan al'umma. Saboda ɗariƙa abin da ya sa kaga ɗariƙa ba ma ɗaga mata kafa, don duk wani sharri daga cikinta yake fita. Daga gare ta ‘'yan shi'a suka ebi fasinjoji. Daga shi'a, daga ɗariƙa ‘'yan ƙalaƙata suka ebi fasinjoji. Kai, yalla da rigimar Boko Haram ta yi tasiri ne a hannun gaddawan da ba su fahimci addini ba da farko. Su ta kwasa, kuma su ne gayyan ne, su ne gayyan ɗariƙan, ba wani abu ba. Kuma su ne mai tatsi ne, duk su ne. Yawa, duk wata aƙida idan ta zo daga su ake kwasa. Allah ya sawake. Yawa, shi yasa ya kaga ina ganin hoton wani ɗan shehu a garin nan, shi da masussuka, yanzu ana yawo da hoton. Shi da masussuka, masussuka, masussuka arni. Okay, ya kawo musu ziyara a garin nan? To ai dama dan Juma ne da dan mene, da dan Jummai. Yawa, dan Juma ne da dan Jummai. Mu yanzu ko hauka ko giyan wake ya sha ya ce ya kawo mana ziyara ne mu? Ai ko da wasa. Ko da wasa. Ko da wasa. Ta wannan shine. Allah madaukakin sarki ya sa mu wange lafiya. Saboda haka dariƙa, malaman dariƙa a sake zama. A malaman dariƙa a sake zama. Allah ya shiryar da mu. Ta wannan shine. Saboda haka malam yayi magana ya ce ba zan tambayi wani bayan wannan ba. Kala sai ya ce wa masaha ala khuffaihi, manzo Allah sai ya shafa akan kufinsa. Kala ya ce wa salatul imami khalfar rajuli min ra'iyatihi, sallan liman a bayan mutum daga cikin wato ainihin wanda yake jagoranta. Fa shahidtu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce sallansa a bayan wanda yake jagoranta, annahu kana fi safarin, ya ce na gani a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin wato ainihin halin tafiya. Abun nufi kana jagora ka bari talakan kai ja ka sallah. Yace na ga wannan a idon a amene a wajen manzo Allah, saboda haka ba zan tambayi kowa ba akan cewa koda kana limami dan mamu ya zo ya ja sallah ya fara jan sallah ba za ka fitar da shi ba. An ji wannan? Yace na ga wannan daga wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam annahu kana fi safarin, manzo Allah yana cikin tafiya, fa hadarati salatu, sai sallah ta zo, fa hatabasa alaihim annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah biyan bukatan sa ya riƙe shi a wani waje, fa aqamu salata, sai aka tsaida sallah lokacin sallah yayi, wa qaddamu ibn auf, sai aka gabatar da ibn auf, Abdurrahman bin Auf yayi sallah wa mutane, fa salla bihim, sai yayi sallah wa mutane, fa jaa rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yana cikin sallah sai ga manzon Allah ya zo, an yi sallah raka'a ɗaya, fa salla khalfa ibn auf, manzo Allah sai zo yi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Annabi ne, jagora ne, sarki ne, alƙali ne, likita ne, duka shi kadai. Amma kuma yi sallah a bayan wa? A bayan Abdurrahman bin Auf, sahabinsa.
To yanzu akwai limamin da su idan suka zo a masallacin su baka yi saka ja sallah ban ka ja kuma suka zo suka samu kana sallah su koma gida su yi nasu. Ka sa akwai irin wayannan mutanen suna da malam? Akwai su. Suna nan? A suna nan mana malam, ga sunan suna nan. Akwai limamin da wai mutum wai ce wai baka kai ka ja shi limanci ba. Musamman wannan jahilcin yafi yawa a ƙauye. A ƙauye wanda cikin gari da ɗan sauƙi kaɗan. To ga annabi nan sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Yace ma baqiya min salati, sai manzo Allah ya sallaci abin da ya rage na sallah. Falamma sallama, lokacin da aka yi sallama, Abdurrahman bin Auf yayi sallama, qama annabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ya miƙe, faqada masu bika bihi, ya cika abin da ya mene ya wuce masa, abin da aka wuce masa da shi na raka'o'i, sai manzo Allah ya cika su. An ji wannan? So wannan yana tabbatar da cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato ainihin yana sallah, yayi sallah a bayan Abdurrahman bin Auf. Wannan hadisi Imam Nasa'i wato ainihin in farada bihi Nasa'i, Imam Nasa'i ya keɓanta da shi kamar yadda ya rawaito a nan. Hadisi na gaba, babu ijabi gasli ar-rijlaini, babu da ke magana akan halaccin wanke kafofi guda biyu. Akhbarana Qutayba qala haddathana Yazid ibn Zurai'in an Shu'ba wa anba'ana Mu'ammal bin Hisham qala haddathana Isma'il an Shu'ba an Muhammad bin Ziyad an Abi Hurairata qala, ya ce qala Abul Qasim, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa ya ce wailul lil aqabi minan nar ko wailul lil aqibi minan nari, azaba ta tabbata ga gabobin da ba a sabunta ruwa a jikin su. Wannan su ne hadisan annabi da suke koyar da addini. Wannan su ne hadisan annabi da suke koyar da addini wanda nasu masu suke gaba da su. An ce ya zo garin nan ko? To ya aka yi ba su ya kai ziyara wa ƴan ɗariƙa, ba su masa tsiye ba a wajen, ba su nemi a zauna da shi ba, su masa tambayoyi.
Kuma su masoya annabi.
Kuma suna matsayin masoyan annabi, kuma yake faɗa da hadisan annabi. Kuma kuka tura yaran ku three idiot a wasu lokuta suke masa mene? Suke masa raddi. Ya kamata ku masa tambaya, ku masa tambayoyi, ku masa tsiye tunda ziyara ya kawo. A masa tambayoyi. Ganin shi tare da ku zai iya sa ɗibgaggun muridai tosassu su bi shi. Yawa. Yawa. Da Allah zai kawo shi ya ce zai kawo mana ziyara, za mu masa tambayoyi. Eh, za mu masa tambayoyi. Ya amsa na ilimi. Yawa. Ya faɗi dalilan da yasa yake inkari akan hadisan annabi, yake faɗa da su, yake gaba da hadisin annabi. Yawa. Shine. Kasan ya tabbata tarihinsa ba ɗan Katsina ba ne, ƙarya yake yi. Ɗan garin nan ne. Yawa. Abin da aka samu cikin tarihi kenan. Yawa. In kuma ya tabbata ba ɗan garin nan ba ne, to da ya zauna a garin nan. Ya zauna a nan. Yawa. Wasu suna cewa ɗan garin nan ne. Yawa, ya mai da sunan ne kawai abin nan dan da'awar wannan shegiyar da'awan a nan garin ya so ya fara kafa ta. Ba zai yi masa ba ne saboda a garin nan akwai turiri. Eh, ka san jihar Bauchi, da'awar jihar Bauchi ba ta rago bace sosai ƙwarai da gaske. Yawa, saboda haka wuta zai karɓa ta ko ta ina. Yawa, ba zai samu sararawa ba ko ta minti ɗaya. To shine ya tsallaka inda zai je ya samu mene, ya samu dan sassauci, sai ya tafi kauye. Ya tafi kauye. Ya je ya fara yada da'awarsa ta shirka. Shine. Da wannan da'awan zandakanci ne. Yawa, da'awan mai tatsina da'awan kafirci ne. Da'awa ce ta kafirci, ba ta da alaka da addinin musulunci ko ta kusa ko ta nesa. Da'awa ce ta kafirci. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Wannan kenan. Wannan hadisin yana nan a cikin Bukhari, hadisi na 165. Malai ya ce akhbarana Mahmud bin Gailan قال حدثنا وكيع حدثنا سفيان وأنبأنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا سفيان واللفظ له. Yace lafazin nashi ne daga Sufyan an Mansur an Hilal bin Yisaf an Abi Yahya an Abdullah bin Amr qala ya ce ra'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qauman, ya ce manzo sama ya ga wasu mutane yatawadda'una suna alola, fara'a a aqabahum, sai ya ga ƙarshen digadigansu taluhu tana wato ainihin tana haske kaman taluhu sun bar wani waje da lam'a bai samu ruwa ba, shine taluhu. Tana mene, tana dan haske na rashin mene samun ruwa na bushewa. Faqala sai manzo Allah ya ce wailul lil aqabi minan nar. Manzo Allah ya ce azaba ya tabbata ga digadigai da wuta waɗanda ba a sabanta wanke su.